Zuwa tashar Hausa Room 24 TV da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya.
Hukumomi da ke kula da sha'anin ilimi sun yi ta fitar da alƙaluma na ɗaruruwan yara da suka isa zuwa makaranta amma ba sa zuwa makaranta, musamman a arewacin Najeriya. Hakan na faruwa ne duk da kuɗaɗen da gwamnatoci ke warewa ɓangaren ilimi. Abin da ya zaburar da hukumomi na bayar da tallafi na ƙasashen duniya kawo ɗauki domin ceto yaran. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF, ya aiwatar kuma yana kan aiwatar da shirarruwa na ceto yara ta hanyar bayar da tallafi wajen inganta karatunsu. Ɗaya daga cikin shirarruwan shine wanda ke gudana yanzu da bunƙasa ilimin 'yan mata a jihohin Sokoto da Zamfara.
My name is Umamatu Faruk.
How old are you?
I am 11 years old.
Which class are you?
Class 6.
Wata ɗaliba kenan a ɗaya daga cikin makarantun da ke cin gajiyar shirin a jihar Sokoto, inda malaman makarantun suka tabbatar da cewa ilimin yara ya inganta sanadiyar tallafin na UNICEF.
Sunana Muhammad Boy Shagari, headmaster Marake Primary School. Ina cikin wannan da aka horaswa.
Menene wani amfani horaswa ta yi maka?
Ta amfanar da ni kuma wadda duka dibin malami idan yana cikin aji, in akwai gyara a gyara. To gaskiya can da sadda ba a samu wannan training din numeracy ba, ba za su iya karanta 1 zuwa 20 ba, ko da Hausa ko da Turanci. Amma yanzu bakin 1 har zuwa 100 suna iya karanta shi.
Sunana Mustapha Ba, headmaster wannan makaranta ta Bisa Primary School. Mun yi training na leadership, sannan kuma mun samu grant daga UNICEF. Grant ɗin mun amfani da shi mun gina toilet ga can wurin ta ɓangaren malamai. Training ɗin da sun kai na numeracy da kuma literacy gaskiya ya ƙara musu ilimi sosai ta yadda za su koyar da ɗalibai.
Duk da haka, akwai wasu buƙatu da malaman ke ganin samun biyan su kan iya ƙara inganta ilimin yaran.
Bukata ta farko dai, su shugabannin SBM suna sun su ƙara ba mu goyon baya, su jawo mana yara ga makaranta. Sashen hukuma ko ta UNICEF ko da sauransu dai, su kuma muna neman su da su ƙara tallafa mu da kayayyakin aiki.
Akwai gine-gine da muka fara son samu ne a idan muna su. To ya shahide kamar wurin zama.
Wani abu da ke ɗaura kai shine ba iya koyarwa ba ne kamin tallafin na UNICEF. Modi Shehu Shagari ɗaya ne daga cikin jagoran da ke kula da ilimi a jihar Sokoto ya amsa da cewa.
Ba wai ba su da ba, amma dai ba su da isassun dubarun koyarwa irin waɗanda da an ka aza su akai. Tunda da malami sai ya tsara lesson plan, amma shigo SP lesson plan iyaka ɗaya malami ya bi shi.
Abin fargaba bai wuce yadda makarantun za su iya komawa ba idan UNICEF ta kammala wa'adin aikinta, duba da yadda gwamnatoci ke nuna ƙarancin kulawa ga ilimi a Najeriya. Sai dai Maudu Shehu yana ganin cewa
duka an azama kowa aikin shi, kuma kowa na yi bakin gwargwado a ga cewa waɗannan ayyukan ba su tsaya ba. Kuma su jami'an kula da makarantun ne waɗanda muke ce ma SSOs, su ma za ka iske aikin suna kuma a kan shi suke, kuma sun samu wanga horo. Saboda haka an tabbatar musu da cewa su gaba da kula da wanga tsari ko da UNICEF ta tiyata.
Masu ruwa da tsaki a harkar ilimi na ganin akwai buƙatar gwamnatoci su ƙara ɗaukar matakai na ɗorewa da nasarorin da aka samu a fagen samar da ilimi, ta yadda za a ci gaba da samar da ɗalibai managarta waɗanda za su iya kawo ci gaban yankunan su da ma ƙasa baki ɗaya. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.